Wai shi Albani waye malamin shi? Albani yana da malami, don ubana bai iya wannan karatun ba, uwata bata iya wannan karatun ba, kuma ba wahayi aka yi min ba. To kai ka san duk tsiyata wannan abin akwai inda na koya. In ba haka ba kowa ma ya yi mana. Domin bari ku ji hakikanin al'amari jama'a, yana daga cikin matsalar da in na zo kasan na gaba zan amsa. Galibin duk inda irinmu muka bayyana, mu da muke da'awa irin wannan, tambaya ta farko ita ce, wai mu su waye malamanmu? Wai shi Albani waye malamin shi? Albani yana da malami, don ubana bai iya wannan karatun ba, uwata bata iya wannan karatun ba, kuma ba wahayi aka yi min ba. To kai ka san duk tsiyata wannan abin akwai inda na koya. In ba haka ba kowa ma ya yi mana. Amma abin da suke tambaya shine, wane ne malamin Albani wanda aka ji shi ya shahara irin haka? Babu. Ai ba shahararre ne lalle yake haihuwar shahararre ba, ba shahararre ne yake graduating shahararre ba. Yana daga tambayar ita ce, yanzu kai waye a malamin Abubakar Gumi? Ina son ka faɗa mini ƙwaya ɗaya malamin Abubakar Gumi. Waye malamin Ɗahir Bauchi? Ba za ka san su ba. Saboda me? Saboda su ɗaliban ne suka shahara. Shi malaminsu ko malamansu ba lallai ne sun shahara irinsu ba. To kullun tambayar ita ce, a zan zo zan amsa wannan a cikin bayanin da zan yi na alaƙata da littafin, salon karantarwa ta da abubuwa irin wannan. To kullum ana yi wannan tambayar, tuntuni ake wannan tambayar, amma su kansu masu tambayar sun kasa putting tambayar ne in the right way. Wato ba suna sha'a za a ce yanzu duk maganganun nan da nake jama'a, hakan nan yadda uwata ta haife ni haka na tashi ina wannan karatun. To aiko in haka ne, to kuma wannan kuma wata mu'ujiza ce. Ya kamata na ce muku Lauhul Mahfuz nake dubawa, ku ce sadakata. Ko kuwa ashe lallai ko da wani ya ce maka, to wai shi Albani waye malamin shi, mu ba mu san malamin shi ba. Ka ce a to amma abin da yake kana tunanin haka aka haife shi, a to ashe akwai da yanda ya koya. So akwai abin da ba sai ka ce waye malamin kaza ba. Yanzu ba za ka ce wace ce uwata ba dan baka taba ganin ta ba. Ka ce ba za ka yadda ina da uwa ba sai in ka ganta, misali. Amma ganina dalili ne akan ina da uwa, ganina dalili ne akan ina da uba. To ganin wannan karatun da nake yi, ko ka yadda da shi ko baka yadda da shi ba, da duk waɗannan bayanan dalili ne akan akwai wanda ya koya min. To amma tambayar ce ka gaza yi, shine wai yanzu shi an taɓa jin wane ne malamin shi cikin waɗanda suka bayyana? Babu. Ba a baki na kake ji ba. Yanzu mako 2 ko 3 da suka wuce akwai wanda na ce maka malami na ne ya karantar da ni. In ka je a anguwar ma ba a san da shi ba, ba a garin ba, a anguwar ma ba a san da shi ba. To me kake tunani? Sai ya zama ya shahara irina sannan ni ma zan shahara? Yanzu cikin malaman Bagawi mun zo mun faɗe su kaf, ba wanda ya rubuta littafi irin wannan na Bagawi. Cikin malaman Bukhari ba wanda ya rubuta littafi kamar wannan na Bukhari. Cikin malaman Malik ba wanda ya rubuta littafi irin wannan. Cikin malaman Muslim haka. Ko an fahimta jama'a? Ka je ka samu wani ƙwararren injiniya ko ƙwararren likita daga ABU, ka je ka bincika waye lecturer shi, waye malamin shi, sai ka ji duk an faɗi wasu jigari jigari. Sai ka ga a to ya aka shi ya ƙware haka. Ka je ka samu wani bakanike ƙwararre nan tun daga Tudun Wada har Sabon Gari har ko ina, ka je ka bincika wannan bakanike da ya ƙware waye ne bakaniken da ya koya mai. Sai a nema a garin, ƙarshen ta sai a rasa. Mewa wani ɗan koyo ne ya koya mai, daga nan shi kuma Allah ya mai fatahi. Saboda haka hakikanin al'amari akwai abubuwa ire-iren waɗannan waɗanda in mun zo 'yan muƙaddimat ne waɗanda za mu amsa su. Amma babban abin da ni nake so ku gane shi ne, yanzu samar da wuri irin wannan, to nan gaba shine muke fatan ya fitar mana da zakakuran malamai. So ba in ka ce yanzu ni kaina, barin gaya muku, tsakanina da Allah ban taɓa karatu a makarantar da take da malamai da littattafai da kayan aiki irin wannan ba, ban taɓa yi ba, ban taɓa yi ba. To ina take duk Zaria? Ban santa ba. Ina take duk Kano? Ban santa ba. To in ka ce haka, sai in a'a yanzu ne ake ƙoƙarin a samar, to nan gaba sai kai tunanin, oh.
Idan mu mun fito daga sunkuru irin wannan, amma mun iya samar da haka, to 'ya'yan da suka fito daga irin nan su kuma fa? To daga nan kaga an fara gyara kenan. To haka ake yi. Yanzu mu muna cewa gashi daga cikin waɗannan Asha'ira, Maturidiya, Kullabiya, Mutamazhibina da sauran sun karantar da mu. Yanzu mu kuma muna karantar da tsantsar salafiyanci. Yanzu waɗannan yaran da muke karantawa a hankali, su kuma nan gaba in ma suka ji wannan biɗa, dariya za su yi, dariya za su yi. Akwai abokanmu waɗanda suka tafi jami'ar Islamiyya ba su da aure, daga baya suka zo gida suka yi aure, suka je suka zauna da matansu shekaru 15, shekaru 20, ya dawo da 'ya'yan shi. Idan yaro ya zo tsakiyar Kano an sa lasifika, in ya ji ana biɗa, sai ka je yana cewa, "La yaquluna kaza, wai me yasa suke faɗin kaza? Ba su san ba kyau ba." An haife shi a tsakiyar tauhidi da malamai masu hankali, ya zo ya ji wani wawa yana ta wujijjigawa, ya ce, "Wai me yasa ake faɗin haka?" Dr. Bashir Umar Ali shi ya fara haɗuwa da irin wannan. Dr. Bashir an zo an sa ɗan shi, ya ce, "Umma, wai baba, me yasa suke wannan wa'azin, wannan hadisai yake faɗi na ƙarya?" Ya ce, "Kai, nan Kano ne, nan ba Madina." Ya ce, "Aje a mishi nasiha mana." Sai ta ce, "Sai ka je kai mishi nasiha." Wai aje a yi wa malamin nasiha. To ka gani? To kun gan aka tafi yanzu irin wannan yaron, me kake tunani in ya kai shekara 30? Su ne 'yan sunna sak. Mu ko sai da aka yi gargada, aka faɗi, aka tashi, har yanzu jini na zubewa daga hancinka na faso hanci da kai da sauran abubuwa har yanzu.